Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna damuwarsa kan yadda aka ci gaba da fuskantar matsalar safarar miyagun makamai zuwa cikin gida Najeriya da Libya. Haka kuma mataimakin tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta sayar da matatar man fetur na Fatakwal. Yawan yara da ba sa zuwa makarantu ya ƙaru da miliyan 3 cikin watanni 3 a Najeriya. Bangaren labarinmu na ƙetare ko an rantsar da mataimakin marigayi shugaba Magufuli Samia Hassan mace ta farko a matsayin shugaban ƙasar Tanzania. Sai ɓangaren labarin wasanni inda za ku ji cewa an karkare wasannin gasar zakarun Turai zagaye na biyu a rukunin ƙungiyoyi 16. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana damuwarsa kan yadda aka ci gaba da fuskantar matsalar safarar miyagun makamai zuwa cikin ƙasar daga Libya duk da rufe iyakokin da Najeriya ta yi na dogon lokaci a wani yunkuri na daƙile matsalar da ke barazana ga tsaron ƙasar. Yayin da yake karɓan jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a yankin Afirka ta Yamma Muhammad Ibn Chambas, wanda ya kawo ƙarshen aikinsa a yankin, Shugaba Buhari ya sake jaddada matsayinsa cewar rashin zaman lafiyar Libya zai ci gaba da yin illa ga ƙasashen da ke yankin Sahel. Buhari ya ce duk da rufe iyakokin Najeriya ta yi na shekara guda, babu abin da ya sauya ganin yadda aka yi ta shigar da makamai zuwa cikin ƙasar. Chambas, wanda ya yaba Najeriya da Buhari kan taimakon da suka bashi wajen gudanar da aikinsa, ya ce Najeriya na taka gagarumar rawa wajen yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar kuma ɗan takarar neman kujerar shugabancin ƙasar da ya sha kaye ya soki matakin gwamnatin ƙasar na shirin kashe dala biliyan 1.5 wajen gyara matatar man Fatakwal, inda ya buƙaci sayar da shi baki ɗaya. Atiku Abubakar ya buƙaci bayani daga gwamnatin kan yadda aka yi aka amince da kuɗin gyaran, lura da yadda gwamnati ke ci gaba da tafka asara wajen kashe kuɗaɗen gyara matatun man da ƙasar ke da su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya buƙaci miƙa wa 'yan kasuwa matatun domin ganin an gudanar da su ta hanyar da ya kamata. Atiku Abubakar, wanda ke ganin sayar da matatun man kaɗai ne zai ceto Najeriya daga asarar da take ta tafkawa da kuma farfaɗo da tattalin arzikinta, ko a yaƙin neman zaɓen su na shekarar 2019 ya bayyana aniyar sa ta miƙa katafaren kamfanin man ƙasar wato NNPC ga 'yan kasuwa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da ya shafe shekaru 8 a mulki ya ce asara ce ci gaba da zuba kuɗi ga matatun man da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ke ci gaba da yi tsawon lokaci ba tare da ganin nasara ba. Ƙaramin ministan ilimi Emeka Nwajiuba ya bayyana adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar a yanzu zuwa miliyan 10. Hakan na nufin an samu ƙarin yara miliyan 3,054,000 da ba su halartar makarantu a cikin shekara guda da ta wuce. Ministan ilimi Adamu Adamu a farkon watan Janairu ya ce yawan yaran da ba sa zuwa makaranta wanda ya kai miliyan 10.1 a shekarar 2019 ya ragu zuwa miliyan 6,946 a shekarar 2020. Amma a yayin bikin ƙaddamar da ingantaccen cibiyar bayar da ilimi ta bai ɗaya ta duniya wato BEDSA a taƙaice a Dutse a jihar Jigawa, Nwajiuba ya ce da kimanin yara miliyan 10,193,918 da ba sa zuwa makaranta, kuma Najeriya ce ke da mafi yawan waɗanda ba sa zuwa makaranta a yankin Afirka ta Kudu da Sahara. Nwajiuba bai ambaci abubuwan da ke haifar da ƙaruwar wannan adadi ba, amma ya ce domin Najeriya ta magance wannan ƙalubalen yadda ya kamata, dole ne ta farfaɗo ingancin ilimin firamare ta hanyar tunkara matsalolin da ke hana yara damar samun ilimin zamani. Ministan ya ce jihar Jigawa na daga cikin jihohin da suka fi fama da wannan matsalar. Ya ce ƙaddamar da shirin a Jigawa ya kasance nuna godiya ga ƙoƙarin da gwamnan jihar ke yi na farfaɗo da ɓangaren da ke fama da koma baya. Ya ce baya ga Jigawa, wasu jihohi 16 da suka hada da jihohin Arewa maso yamma da Arewa maso gabas da kuma Neja, Rivers, Oyo da kuma Ebonyi za su amfana da shirin. Ya ce jihohin za su ci gajiyar shirin ne gwargwadon adadin yaran a jihohin. Ya kuma yi kira ga gwamnatin jihohi da na tarayya da masu ruwa da tsaki su haɗa hannu wajen magance matsalolin da ke tarnaƙi ga ci gaban ƙasar. Akalla jami'an sojan ruwa uku da 'yan sanda uku aka kashe a wurare daban-daban a faɗin jihar Anambra.
Lamarin wanda ya farda tashin hankali ya ƙara rura wutar jita-jitar cewa wasu guggun 'yan daba sun mamaye jihar da nufin farma jami'an tsaro. An bayyana cewa 'yan ta'adda na ɗauke da makamai sun kashe 'yan sanda uku a mahaɗar Nene da ke ƙaramar hukuma Anochan na jihar yayin da aka ƙona motar su. An kuma tattaro cewa an kashe jami'ai uku na sojan ruwa a Aukuzu a ƙaramar hukumar Oyi ta jihar. Wata majiya wacce ta nemi a sake sunanta ta ce 'yan bindigar sun farwa jami'an ne a mahaɗar Aukuzu inda suka kashe uku daga cikin su nan take kafin su tafi da bindigogin su. A cewar majiyar, jami'an sojan ruwan huɗu suna bakin aiki a mahaɗar lokacin da 'yan ta'addan suka afka musu da misalin ƙarfe 2 daidai na rana. Jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar ta Anambra wanda ya fara aiki a ranar Laraba, DSP Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da faruwar lamarin amma ce ba shi da cikakken bayani. Jihar Anambra dai na daga cikin jihohin da aka kashe 'yan sanda tare kuma da ƙona ofisoshinsu a watan Fabrairu. Sakamakon zargin salwanta ko kuma karkatar da naira biliyan 1 da aka ware na sayan makamai, an buƙaci Janar Babagana Monguno ya ajiye aiki. Ƙungiyar Northern Nigerian Professionals Forum ta buƙaci Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya ya ba da haƙuri ko kuma ya sauka daga mukaminsa. A rawaito cewa ƙungiyar ta NONIP a taƙaice ta yi taro a Kaduna inda ta tir da kalaman da hadimin shugaban ƙasar ya fito ya kwanaki a baya. Wannan ƙungiya ta masana ta ce nuku-nuku mashawarcin kan tsaron yana cikin abubuwan da suke jawo cikas a yankin da ake yaƙi da ta'addanci da masu garkuwa da mutane. Jawabin ya fito ne ta bakin sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Dr. Adamu Aliyu Babba, a inda ya ce hadimin bai nuna sanin ya kamata, dattako da sanin aiki a hirar ba. A cewar ƙungiyar, jawaban Janar Monguno sun karya gwiwar jami'an tsaro a maimakon ya taimaka musu wajen yaƙi da 'yan ta'adda da miyagun 'yan bindigu. Brigadier Janar Buba Marwa ya kira da a gudanar da gwajin shan ƙwayoyi ga ɗalibai da 'yan siyasa, musamman waɗanda ke takarar ofishin gwamnati a ƙasar nan. Marwa, wanda shine shugaba kuma babban darakta na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA a taƙaice, ya yi wannan kira ne a ranar Laraba a wata gana da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu a Marina. A rawaito shi yana faɗa a cikin wata sanarwa daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Gboyega Akosile cewa ya yaba ƙoƙarin da gwamnatin jihar ta yi akan batun shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a cikin jihar, yana ma bayyana Lagos a matsayin jihar ta farko a Najeriya da ta sanya wasu hanyoyi na zamani don yakar matsalar. Dangane da wannan, Marwa ya nemi gwamnati da ta jagoranta tare da gudanar da gwajin shan ƙwayoyi ga ɗalibai a cikin jihar. A cewar sa, abin da ya shafi shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya fi shafar matasa, wanda hakan ya zama dole ga ɗalibai musamman waɗanda ke manyan makarantu su yi gwajin na shan ƙwayoyi. Wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun kai mamaya wata kasuwa da ke garin 'Yar Tasha a cikin unguwar Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda suka kashe akalla mutum guda tare da jikkata wasu da dama. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya afka ne a ranar Alhamis 18 ga watan Maris. Mazauna garin sun bayyana cewa wasu mutane biyu kan babura ɗauke da muggan makamai sun zo daga ɓangarorin yamma da gabashin kasuwar inda suka buɗe wuta akan 'yan kasuwar. Ana cin kasuwar garin 'Yar Tasha a kowace ranar Alhamis inda ake cinikin dabbobi da kayan masarufi. Tana da nisan kilomita 25 arewa da garin Ɗan Sadau ko kuma kilomita 75 kudancin Gusau, babban birnin jihar, kuma ta sha ganin jerin munanan har-hare a baya. Wani mazaunin yankin mai suna Alhaji Umar Yar Tasha ya ce masu laifin da ke ɗauke da muggan makamai sun yi wa kasuwar ƙawanya da misalin ƙarfe 2 daidai na dare, sannan suka fara buɗe wa 'yan kasuwar waɗanda galibin su ke harkar dabbobi da hatsi wuta. Sai dai ya ce agajin gaggawa da 'yan sandan da ke garin da ke kusa ya takaita lamarin. Sannan ya ce maharan sun janye bayan da 'yan sandan suka zo a cikin motar yaƙi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya ce zai amsa wa 'yan jarida, amma kuma bai yi hakan ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda aka rantsar da Samia Suluhu Hassan a ranar Juma'a a matsayin mace ta farko a matsayin shugabar ƙasar Tanzania bayan rasuwar John Magufuli bayan fama da rashin lafiya. Hassan mai shekaru 61 kuma musulma daga Zanzibar ta za ta ƙarasa wa'adin mulkin Magufuli na biyu kafin ta yi takara a shekarar 2025. Sanye da ɗan kwali mai launin ja, an rantsar da Hassan a matsayin shugabar ƙasar na shida a wani biki da aka yi a Dar es Salaam, inda mafi yawancin waɗanda suka halarci taron ba su saka takunkumin fuska ba a ƙasar da ke shakka game da cutar corona. A hali yanzu ita ce shugaban ƙasa mace da ke kan mulki a nahiyar Afirka, sai kuma Sahle-Work Zewde ta ƙasar Ethiopia wacce ba shugaba ba ne mai cikakken iko.
To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda aka kammala buga wasannin gasar zakarun Turai zagaye na biyu da ya ƙunshi kungiyoyi 16. Yayin wasannin da aka karkare a ranar Laraba 17 ga watan Maris, Bayern Munich ta samu nasara kan Lazio da ci 2-1, sai Chelsea da ta doke Atletico Madrid da ci 2-0. Kungiyoyi takwas da suka samu nasarar tsallaka zuwa zagayen wasan kusa da na kusa da na ƙarshe na kwata final sun hada da Chelsea, Bayern Munich, Manchester City, Liverpool, PSG, Real Madrid, Borussia Dortmund da kuma FC Porto. Ranar Juma'a hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai wato UEFA za ta fitar da jadawalin ƙungiyoyin da za su kara da juna a zagayen na kwata final. Taron fitar da jadawalin kuma zai gudana ne a birnin Nyon da ke ƙasar Switzerland. To kuma duka duka labaran da muka tattara muku kenan a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, musamman ma Rabiu Abdullahi wanda shine ya tace labaran, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa da fatan za mu ci gaba da kasancewa da tashar TV murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.